Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 7. Asma'u ta ce in dai gwana ce sosai barni in samo ta. Don idan lallan nan bai wa ango yanda yake so ba akwai matsala. Saboda ya ce zai iya hana abokansa bayar da kuɗin sallama. Na ce au, don wannan ai kan shi yewa sai mu zauna mu ki tafiya. In ji shi wai sai ya haɗa mu da kuratan sojoji. Tana dariya ta ci gaba da faɗin aikin gagara na kiyaye ko anti. Anti ma ta taya ta dariya tana faɗin ƙwarai kuwa. Ga dukkanin alamu kuma tana jin daɗin hirar da Asma'u take mata. Ni kam sai bin su nake yi da kallo. A zuciyata na ce kaga munafikin mutumin nan zai yaudari Asma'u Adam da daɗin bakin shi. Sai ta ɗauki jakarta ta rataya a kafaɗa tana faɗin bari in je in yi rabon nan, nan gidan zan da in kwana anti. Kuma idan na dawo zan sha farfesun kayan ciki. Anti ta yi murmushin jin daɗi ta ce zan koyi miki kafin ki da in aje miki. Ta ce to, ta fita da sauri. Ina kwance a ɗakin antini da Asma'u Adam, ita kuma tana ɗakin baba babba ta je mishi hira. Na kalli Asma'u na ce mata Asma'u, yanda kika ɗauki bikin nan fa ba haka yake ba. Auren dole za a mana ni da Muktar, ba son juna muke ba. Sai ta yi wuf ta zabura ta zauna a tsakiyar gado. Ta ce kar ki gaya min wannan maganar Badi'atu, ba na so. Ki bar ni kawai in yi farin ciki na, shine abin da ya kawo ni. Ki bar wannan maganar. Na ce da gaske nake gaya miki. Ke Badi'atu, mun wuni tare da mutumin nan fa yau. Ban ga wani abu a tare da shi ba. Mutumin kirki? Ni wallahi ya burge ni ba ɗan kaɗan ba. Ga sauƙin hali, ba shi da girman kai ko kaɗan, ga saurin sabo da jama'a, ga shi da wasa da dariya da mutane kamar ba soja ba. Kar ki gaya min wata magana akan shi da za ta sa ya zube min. Na gyara zama na ce ai gara ki zubar da shi Asma'u. Mayaudari ne. Ya raba ni da duk masoyana. Ya raba ni da Kamal. Ya raba ni da Nafi'u. Ya raba ni da Antina. Yanzu babu komai tsakanina da ita, daga zagi sai duka. So yake ke ma ya shiga tsakanina da ke. Hankalinta a tashe ta yi maza ta ce a'a, to me yasa kika gayyato ni? Na yi maza na ce mata yauwa Asma'u, na ce a kira ki ne don ki zo ki taimake ni. Ba ni da kowa, gaba ɗaya iyaye da ‘yan uwa duk sun juya min baya, ni kaɗai ce yanzu. Kuma ke ce ƙawata da na fi so. Ina ganin ke ce ya fi dacewa da ki taimake ni. Kin gama an tsaye da karatuna. Sa'a kawai na ci aka tafi yajin aiki a daidai wannan lokacin. Da ba ƙaramar illa zai mun ba. Zan baki adireshin Kamal da wasiƙa ta ki kai mishi. Da ƙarfin tsiya aka raba ni da shi. An hana shi zuwa wurina. Muktar ya sace min wayar da ya siya min. Kin gani ko basu min adalci ba. Ta ce ke Badi'atu, ba na so. Ba zan yi wa Muktar irin wannan cin amanar ba. Ya kira ni gefe ɗaya ya ce min ya danƙa min amanar amare shi da nasarar bikin shi a hannuna. Sannan yanzu ki zo ki zaunar da ni anan kina ce min wai ba kwa son juna? Kuma wai zaki aike ni wajen wani Kamal? Ba za ni ba. Ni bai gaya min komai tsakaninki da shi ba, in ban da muhimmancinki a wurin shi. Da yanda yake son ganin kin fito kin yi kyau a bikin. Don haka abin da yake tsakaninku bai shafe ni ba, ki bar ni kawai in yi abin da ya kawo ni. Na kuma faɗin na ga ta kaina ni Badi'atu. Asma'u ma ya ƙwace min ita. Na fara kuka. Asma'u ta matso kusa da ni tana rarrashi na. Ki yi haƙuri Badi'atu. Ba wai ba zan taimake ki bane gaba ɗaya. Ni ai ƙawarki ce, babu mai raba ni da ke. Kuma muna son juna, ba zan iya juya miki baya ba. To amma idan har Muktar baya son ki, kamar yadda kike faɗa, to me yasa yake irin wannan shirin bikin? Na ce yauwa Asma'u, ke ma kin gane abin mamakin. To so yake ya hallakar da ni ba tare da an gane shine sanadin hallakar tawa ba. Ta zaro ido tana kallo na. Kar ki mishi sharri, ba kyau. Gaya min gaskiya kawai, ni ai taki ce, kuma zan taimake ki ko biki mishi ƙarya ba. Na soma bata labari tun daga ranar da na soma ganin Muktar, har kawo maganar mu ta ƙarshe da muka yi da shi da Gali. Ta riƙe baki tana kallo na, ta ce to idan har gaskiya kike faɗi, gaskiya kin yaudari kanki da ki faɗi gaskiya an raba ku ba. Yanzu kuma lokaci ya ƙure, tunda jibi za a saka ku a lalle. Kin gani? Kin makara. Sai dai tunda bikin kawai za a yi ba yanzu za ki tare a gidansa ba? Sai ki yi ƙoƙari ki san yadda aka yi kuka rabu kafin ki je gidan shi. To amma fa ba zan yarda ki wani abu wanda zai ɓata tsarin bikin ba. Tunda an bani amana, zan dai kai wa Kamal wasiƙar ki, in kuma karɓo miki tashi. Ko kina gidan Muktar kuma zan iya miki hakan, in zama jakadiya a tsakaninku da Kamal. Tunda dai kin ce kina son shi. To amma bisa sharaɗi ɗaya. Da sauri na tambaye ta, menene sharaɗin? Ta ce shine ki yi kwalliya ta burgewa a bikin. Buƙatar Muktar kenan, a ga amaryar shi ta yi tsaf. Kin ga shi kenan, na cika kowa burin shi a cikin ku. Na ce ni ba zan yi kwalliya da kayan Muktar ba. Ta ce babu damuwa.
Akwai wasu kaya da ni da Gali muka bayar aka ɗinka, sai ki amfani da su. Nan ma na ce to ai kayan Gali kamar na Muktar ne, abokin ɓarawo ai ɓarawo ne. A'a, bai zama lalle abokin ɓarawo ya zama ɓarawo ba. Wani abokin ɓarawon rashin sani ne ya haɗa su. Yanzu ni kina nufin ni da ke halinmu ɗaya ne? Na yi maza na ce mata eh mana. Sai ta girgiza kai na nuna alamar rashin yadda, ta ce ba ɗaya ba ne Badi'atu. Mun haɗu ne kawai a wasu, amma mun sha bamban a wurare da yawa. Misali yanzu, kamar niyya za a yi a ce za a haɗa ni aure da mutumin da tun muna yara muke gwada wa juna ƙiyayya da rashin ƙauna. Sai kuma in zauna in ja bakina in yi shiru, ina kallo ban yi abin da su da kansu za su raba mu ba. Da sauri na ce mata to ya zan yi Asma'u? Ba fa mai sauraro na, balle ma a yarda da abin da zan ce. Ta harare ni tana faɗin saboda kin tsaya magana da fatar baki ne, ba za ki wani abu da zai tabbatar musu da gaskiyarki ba. Ki samu shaida mana. Na ce mata na rantse da Allah inda wani a gurin ba zai taɓa yarda ya wani abu da wani zai gani ba. Sai dai idan ni da shi ne ko kuma da Gali. To Gali kuma ai ba shaida ba ne. Abokin shi ne, bakin su ɗaya. Ba zan kira shi ya bayar da shaida akan Muktar ba. Ta yi tsaki ta ce ke dai kamar yarinya 'yar ƙarama kike. To matso nan kusa ki ji abin da zan gaya miki. Kar muna cikin magana antinki ta shigo ta ji abin da zan gaya miki. Na yi maza na matsa kusa da ita cikin nutsuwa, ta zayyane min komai. Nan take na ji daɗi ya kama ni. Har haushin kai na rufe yadda ban nemi Asma'u Adam tuntuni muka yi shawara ba, sai yanzu da lokaci yake nema ya ƙure min. Amma dai babu damuwa, tunda ba a riga an ɗaura ba. Na kalle ta cikin nutsuwa na ce mata na gode miki Asma'u. Ta ce a ba komai, kar ki samu damuwa. Menene abotar? Ai ke aminiya ta ce. A haka muka gyara muka kwanta. Washe gari da sassafe muka tashi, muna idar da sallah asuba muka gama addu'o'inmu, sai na kama rubuta wasiƙar Kamal. Dan kar antina ta dawo daga gurin mijinta ta same ni ina rubuta wasiƙar, ta nemi sanin ta mecece. Ga abin da na ce a ciki. Kamal Ibrahim, alƙawarin so da ƙauna a gare ka. Na rubuta maka wannan takarda ne don in tabbatar maka da halin da nake ciki. Na fi ka baƙin ciki, na fi ka damuwa, na fi ka shiga ƙuncin rayuwa. Dan ni a halin da nake ciki a yanzu, in ban da na san kana raye a duniya, to da na ce bani da kowa, ni kaɗai ce. Iyayena sun juya min baya. Karatun da nake alfahari da shi an katse min. Antina ma ta juya min baya. To ni ma yau zan gaya maka sirrinta. Ita dama can dangin mijinta sun fiye mata mutunci. Don haka abin da ta min bai kamata ya riƙa bani mamaki ba, don na daɗe da sanin halinta. A yanzu dai zan jarraba wata hikima da Aminiya ta Asma'u Adam ta gano. Idan har ta yi aiki, to shi kenan ƙarshen baƙin cikinmu ya zo kenan. Za mu rinƙa yi wa juna aike ta hannun Asma'u. Aminiya ta ce, kar ka ji komai. Ina son sanin halin da kake ciki, da shirin da kake yi mana a rubuce, ko kuma ka gaya mata ta zo ta gaya min, duk babu damuwa. Sai mun haɗu, taka har abada, Badi'atu Shehu. Na naɗe takardar na ba Asma'u ta adana ta a cikin jakarta. Mun yi wanka muna shafa mai sai ga antina ta shigo, har lokacin tana ƙamshin turaren jiya da daddare. Idanuwanta kuwa kallo ɗaya za ka yi mata kasan bacci bai ishe ta ba. Cikin zuciyata na saki tsaki, na ce wai ita an ta gani take nima zan zo in so Muktar kamar yadda take son wannan tsohon mijin nata. Ta mance shi mijinta kullum a cikin rarrashinta yake. Tana cewa sai ka gan shi a ruɗe yana cewa menene Shema'u? Me ya faru? Me ya same ki? Wa ya taɓa minki? Bai sake nutsuwa har sai ya ga ta sakar mashi murmushin nan nata mai ban sha'awa. To ni kuwa Muktar kullum a cikin min alƙawarin tsiya yake. Ina kwanan mu ‘yan mata? Ta katse min tunanina. Me za ku ci da safen nan? Muka gaya mata, ta juya ta fita. Asma'u ta kalle ni ta yi murmushi, ta ce kai gaskiya anti tana da kyau. Kalle ta cikin rigar baccin nan. Ke da gani kin san mijinta yana hutawa da ita. Na ɗaure fuska na ce wannan kuma ai ya zama rashin kunya, ko abokiyar wasan ki ce. Ta girgiza kai tana nuna alamar a'a. Na ce to ki kama bakin ki ki shiru. Ta ce to tsigai. Muka ci gaba da wani zancen. Muna cikin karya sai Galiba ta shigo. Sai da ta gaishe mu ta ce anti Badi'atu, wai ki zo in ji yaya Muktar ke da ƙawarki. Da murmushi na ce mata to Liba, ga mu nan zuwa yanzun nan. Nan ta ce to ta tafi. Na ɗauko ‘yar ƙaramar rikoda ta na sa kaset a ciki. Na gwada ta ta hanyar fading testing, testing, testing. Na tabbatar lafiyar ta ƙalau dan na ji ta ɗauka. Sannan na katse ta na sinne ta a cikin gyalena. Muka nufi sashen Muktar ni da Asma'u. Suna cikin shirin karyawa, ga dukkan alamu kuma anti ce ta aiko musu da shi. Muktar yana ganin Asma'u ya saki murmushi a fuskarsa. Ina fatan dai kin kula min da ita yanda ya kamata. Ta ce ba ga tana a gabanka ba, ka tambaye ta mana. Ita ta gaya maka ko na kula da ita ko ban kula da ita ba. Ya ce a'a, ai bana so tana yawan magana a gaban irin ku ne. Kun san amare, magana su tsada gare ta. Sai kun sayi bakinta tukunna.
Gali ya yi murmushi yana raba abin karyawa gida biyu, ya ɗauki rabi yana faɗin, zo mu je can gefen Asma'u mu ƙara shi zancen mu, mu bar su su ma su yi nasu. Tunda ma bai so a riƙa jin murya amaryar tashi. Ta ce haka ne Gali, ka gano shi. Ta sa hannu ta ɗauki tiran abin karyawan nasu tare da plate plate, suka tafi suka bar mu a wurin. Muktar yana ganin sun tafi ya tsuke fuska ya kalle ni. Ya ce anya ba ke ce kika yi kutun kutun ɗin da baba ya ce zai haɗa ni aure da ke ba kuwa? Na riga na danna ƙasar ɗina danna ɗan magana shi, don haka na ƙi cewa komai. Ya ci gaba da magana, ni fa ban gane miki ba. Kin ce ba kya so na, amma kuma kina ta rawar jiki da ɓare-ɓare za ki shigo min gida, bayan duk iya shege da rashin kunya da kika min. Kuma nan da kike gani na, ba na ƙyaliya, balle kuma mantuwa. Tsaki kawai da kika min na zauna na lissafa aƙalla ya kai sau 40. Kashedin da zan miki shine, idan kika zo gidana, tunda har kin matsi sai kin shigo, to ki koyi ladabi da biyayya. Dan idan kika zo kika ce zaki ci min tuwo na sannan ki min rashin kunya, to ba ƙaramar wahala zaki sha ba. Don wannan hannun nawa da kike gani, idan na buga miki shi, sai na ƙirga 53 biki iya motsa ƙafarki guda ɗaya ba. Ya sake harara ta yana faɗin ai na rantse ko namiji ne ya ce zai ci tuwo da ni sai dai ya sha miya, balle ke ku caka ƙaramar 'yar iska. Na sa hannuna na kashe rikoda ta a hankali, sannan na ce to ni na roƙe ka idan har kai soja ne da gaske, idan muka zauna cin tuwon da kai, kar ka bari in siɗe kwano, balle har in samu shan miyar. Kuma bari ka gani, bayan tsaki 40 da kake lissafin na yi maka, ga wani abin da ban taɓa yi maka ba zan yi maka shi yanzun nan. Shi ma sai ka saka shi a lissafi, in na zo gidan naka ka haɗa da shi kai mun hukunci. Ya ɗago fuska don ganin abin da zan yi masa, sai kawai na tofa mishi yawo. Bai motsa ba, haka nan yanayin shi bai canza ba, ko nuna alamar ran shi ya ɓaci. Na ce mishi ai ƙarshen muguntarka ya zo, na yi murmushi kawai na juya na yi tafiyata. Yana sauri na dawo falon antina don in sanya mata magana Muktar da na naɗo, amma sai ban ganta ba. Jikina sai ɓari yake. Na juya zan je falon baba babba don in sanya musu gaba ɗayansu. Sai kawai galibuna, wai anti da baba babba sun fita. Na zauna nan ina jira. Dawowarsu sai ga aiken Asma'u Adam, wai kar in ji ta shiru sun fita wata unguwa ne ita da Gali. Amma kar in damu, za ta miƙa saƙona daga can. Haushi ya kama ni, na yi kamar in ƙunduma mata ashar. Sai kuma na tuna wasiƙar Kamal tana hannunta. Har Asma'u Adam ta dawo su anti ba su dawo ba. Ɗinkuna suka je karɓowa. Ta zube su akan kujera tana ƙoƙarin buɗe jakarta. To duba su mana ki gani. Na ce fara bani amsar wasiƙa ta tukunna, sai in fi jin daɗin ganin su. Ciro wasiƙa ta ta miƙo min, ga abin da ya ce. Badi'atuna, aminci da ƙauna a gare ki. Bayan haka na ga wasiƙarki, na kuma gode. Tunda abin nan ya faru ina ganin wasiƙarki ita ce farkon abin da na gani da ya ɗan sanyaya min zuciya. Badi'atu bana son in miki musu. In ban da haka da sai in ce miki bai kai ni damuwa da baƙin ciki ko ƙuncin rayuwa ba. Har wulaƙanta da wannan sojan ya sa aka yi a ƙofar gidanku, bai sa na yi niyyar daina zuwa ba. Sai da na ga ganin naki ya gagara. A halin da nake ciki a yau kuwa, ji nake kamar ban mallaki kaina ba. Takaici ya dame ni. Ban ƙara sanin shaƙuwar mu ta kai haka ba, sai bayan da aka katse hanyoyin sadarwa tsakaninmu. Kar ki je gidan mutumin nan Badi'atu, don bana so ya taɓa min ke. In baki manta ba, kin yi min alƙawarin cewar ke tawa ce, ni kaɗai zan mallake ki. Ina son budurcinki, kar ki yi sakacin da wani zai cuce ni ya ƙwace min ke. Tun ba yau ba na danƙa miki amanar zuciyata, a yau kuma na ƙara damƙa miki amanar rayuwata da ta mahaifiyata, don duk abin da ya same ni ya same ta. Zan sa idon ganinki, ina son ki Badi'atu. Kin sani ƙwarai, kin san ina ƙaunar ki, ba ni da burin da ya wuce naki. Ki taimake ni kar ki bari baƙin cikin rasa ki ya kashe ni. Mijinki mai ƙaunar ki, Kamal Ibrahim. Na gama karanta wasiƙar Kamal ina goge hawayena, ko a jikin Asma'u. Na daure na tambaye ta ya kika gan shi. Ta ya matsa fuska ta ce ba laifi, sai dai bai kai a ƙi Muktar sabida shi ba. Na yi maza na dakatar da ita, yi shiru don Allah, tunda ba shawara na nema ki bani ba, lafiyarsa kawai na tambaye ki. A'a, ai tunda har ya iya rubuta doguwar wasiƙa haka kin san lafiyar shi lau. Na harare ta na tashi na fita, dan na ji dawowa anti da baba. Na je falo na same su, na durƙusa na musu sanu da zuwa. Na ajiye rikoda ta, baba yana kallo na cikin murmushi, ya ce ya dai Badi'atu, na ganki da rikoda. Na taya shi murmushin, na ce baba sirrin Muktar zaka ji. Asirinsa ne yau da yake ɓoye muku zai tono. Na ɗauko maka ne don ka ji mugun nufinsa a kaina. Bari in danna maka ka ji. Na danna kaset ɗin. Burin Muktar a rayuwa shine in aure shi ya sanya ni cikin halin kunci da bala'i, ta yadda kullum zai ji ina cewa na ga ta kaina. Tunda na gane muguwar manufarsa a kaina, to.
To kuwa ya zama tilas ne in tsaya tsayuwar mai daka, in ga na kuɓutar da rayuwata daga shiga masifar shi. Don haka ba ni da abin yi wanda ya wuce in fahimtar da iyayenmu masu shirin haɗa mu gaskiyar abin da yake ɓoyewa, don su gaggauta fasawa, tunda ni na sani ba sa nufin wani daga cikinmu da sharri. Na danna kasa ɗin cikin riko da gaban antina da mijinta Baba Babba don su ji irin baƙaƙen maganganun da Muktar ya gaya min a safiyar rana. Tsawon minti 2 zuwa 3 shu sautin da ke fitowa kenan daga cikin rikodar. Gabana ya yanke ya faɗi saboda tsoron abin da ke shirin faruwa. Na yi maza na buɗe gidan ƙasar ɗin, na ciro shi na juya bayan shi, tare da fatan muryar Muktar ta bayyana a nan ɓangaren. Nan ma shu ɗin ne. Nan take na firkice, gumi ya soma feso min, sabida razana da ne da abin da ke shirin faruwa da ni. Nan da nan na ji zuciyata tana jero min wasu tambayoyi. Anya ba aljanun Muktar ba ne suka biyo ni suka sace maganar shi daga cikin ƙasar ɗin da na ɗauka? Anya? Kamun tambaya ta gama bayyana a zuciyata, na ji antina ta daka min wata tsawa. Kin ce za mu ji maganganun Muktar. Na yi maza na ce, eh anti, amma kin gani abun mamaki babu maganar. Ina dai jin aljanun shi ne. Kafin in ƙarasa magana ta ƙara katse ni. Ke kar ki maida mu abokan wasan ki, kin ji ko? Na ga alamar ilimin da Alhaji ya miki sanadin samu yana nema ya sa ki raina mutane. Kuma tun da haka ne yanzu zan je so ba in haɗa ki da baba. Nan take na soma kuka wiwi har ina face majina da gefen rigata. Baba Babba ya gyara zama tare da gyara murya. Ya ce, dakata Shema'u. Ina ganin akwai wani abu da ke faruwa tsakanin yaran nan wanda mu bamu sani ba. Ke Badi'atu, kina da wata shaida kan abin da Muktar ke gaya miki? Bayan wannan rikodar taki, tunda bata ɗauko miki komai ba? Duk da kashedin da zuciya ta ke min akan ambato sunan Gali ba zai amfane ni da komai ba. Kasa haƙuri ne, na ce wa baba a gaban Gali ma yana gaya min maganganu. Nan da nan Baba Babba ya umarci antina da ta kira mishi Gali. Cikin hanzari ta fita, shi ko ya ci gaba da rarrashi na. Bar Galin ya zo in ji gaskiyar magana daga bakin shi. Zan yi hukunci tsakaninki da Muktar, in ta kama a fasa auren ma sai a fasa. In ya so sai in baiwa wani ke. Na samu nutsuwa na gyara zama, ina jiran zuwan su Gali, tare da addu'ar in yi sa'a Galin ya faɗi gaskiya. Antina tana shigowa falon Gali ya iso. Cikin ladabi ya gaida Baba Babba, ya kuma takure can gefe ɗaya. Baba ya kalle shi ya ce, kai Gali, ina so ka gaya min gaskiya kan tambayar da zan maka. Me ke faruwa tsakanin Muktar da Badi'atu? Gali ya ɗago kai cikin ladabi ya ce, banda shirye-shiryen bikin su? Baba ya ce, eh. Ya yi mishi bayanin abin da nake faɗa. Gali ya sunkuya da kansa ƙasa ya ce, baba ku gafarce ni, ba rashin kunya zan muku ba. Amma a irin son da Muktar yake mata, ba na zaton zai iya furta mata wasu maganganu baya ga na soyayya. Shi shirye-shiryen aurensa ma kawai ya sa a gaba. Yau ɗin nan ma muna sa ran isowar wasu daga cikin abokanmu waɗanda za su zo taya mu zaman lalle. Jin da na yi Gali ba zai faɗi gaskiya ba ya sa ni sulale na kwanta a ƙasa ina kurma wani irin ihu. Antina ta fusata ta zabura za ta rufe ni da duka. Baba ya hana ta. Ya sake turawai a kira mishi Muktar ɗin da kanshi, shi zai gaya mishi gaskiya, dan bai taɓa kama shi da laifin yi masa ƙarya ba. Yana kuka cikin raina ina tunanin irin yadda Baba Babba ya yarda da Muktar, wataƙila ma ya yarda da shi fiye da kansa. Alhalin shi bai sani ba, a gaban shi ne Muktar yake sanya rigar mutunci don ya yaudare shi. Muktar ya sallama a bakin ƙofa. Kai idan ka ji sallamarsa sai ka rantse da Allah muryar wani wali ne, saboda taushinta da ladabinta. A zuciyata na ce, kai, Allah wadaran munafiki. Baba ya amsa sallama tashi tare da bashi izinin shigowa. Ya shigo yana tattare rigar shi a hannu, wai shi ga mai ladabi. Ya wani takure ɗan taku kaɗan, ya nemi guri ya zauna, cikin wata irin nutsuwa da sanyin murya ya gaida Baba Babba. Baba ya amsa mishi, sannan ya yi mishi bayanin yadda na yi ƙoƙarin ɗauko maganganun shi, don baban ya ji abin da yake gaya min. Da ya gama mishi bayanin, sai ya tambaye shi da gaske ne kana cewa baka son ta? Muktar ya ƙara sassauta murya ya ce, baba, ai ni ba ni da wani zaɓi da ya wuce naka. Na zuba Muktar ido, kanshi a sunkuye, haushi da takaicin munafurcinsa suka ƙara kama ni. Na ji kamar in je in maƙure shi, amma babu hali. To Badi'atu kin ji abin da ya faɗi, bai da zaɓin da ya wuce nawa. Ina kuka na ce, baba ina roƙonka ka raba ni da shi, ka ba da ni ga duk wanda kake so, zan amince in yi biyayya. To akan wani dalili wai? Ya buƙaci in gaya mishi. Da na rasa me zan ce mishi sai na ce shi fa munafiki ne, gashi kuma mashayi. Gaba ɗaya Baba Babba da anti suka kama salati. Shi kansa Muktar ɗin ƙara sunkuya da kanshi ƙasa yi. Nan ne wa baba bayanin yadda aka yi na san Muktar yana shan giya. Yana rufe baki na jigali yana masa bayani. Wai kwalbar giyar da nake magana akai tashi ce, har yana rantsuwa, kuma wai shi Muktar ɗin bai san da ita a motarsa ba, dan bai gaya mishi ba, saboda faɗan da yake mishi akan shan giyar da yake yi. Ina kallon yadda Muktar ya saki wata siririya ajiyar zuciya sanda ya ji Gali ya ɗora kansa wannan mummunan laifi.
Baba ya sallame mu bayan ya yi min faɗa akan wai maganganu na ba su da wani tushe balle makama. Ita ko anti so ta yi bata ta lallasa min duka, amma ya hana ta. Kai jama'a, na dai ga inda wannan kisan mummuke zai kai. Muktar ɗin ne ko Badi'atin? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.